لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم زامو saurari tambayoyin ‘yan uwa madadin karatunmu na Sahihul Bukhari. Na'am. Ya hannu Nana.
Tambayoyi ne guda biyu. Tambaya ta farko, malam, ne hukuncin manomi ne ka noma? Sai ya kasance idan zai yi noma baya da kuɗin da zai yi wannan noma, sai ya nemi ɗan ara mai bashi ya je ya yi noma. To idan ya ɗebe amfanin gona ta yi, sai ya hidda zakka zai biyan bashi ko sai ya biya bashi zai hidda zakka? Tambaya ta biyu kuma, wani mataki ne wani ya uba ɗa ga uba, wani mizani ne zai kai na cewa ya gama ci da shi a matsayin na ɗalai?
Ya ce manomi wanda ya yi rance ya yi noma, to da ya kai ga amfanin gonar shi, biyan bashi zai fara gabatarwa ko zakar amfanin gonar shi? Ya san abin da ya samu zai ishe shi ya biya bashi ba tare da bashin ya canye amfanin gonar ba. Ta masu magana waje, sautin na kawo mana cikin masallaci, sai haƙuri da Allah. Amma galibi abin da ke aukuwa, bashi bai canye dukkan abin da aka samu na amfanin gona. Wannan shine galibin abin da yake faruwa. Zai iya biyan bashi kuma har ya hitar da haƙƙin Allah. Haka wannan bashi bai hana biyan zakka, bai hana fitar da zakka. Tambaya ta biyu ce, wai wani matsayi mutum zai kai ya zama uwayen shi ci da shi ko ci da shi ci da su ya faɗi kansu? Wannan ga shari'a ba wani mataki. Inda ɗa yana na matsayin ɗa kuma uba na da hali, sai dai tashi daga wajibi ya koma mustahabbi, amma a ce ya faɗi gaba ɗai, ba zai faɗi gaba ɗaya ba. Na'am. Ya ce hudan da mata suke yi ga hanci yana cikin canza halitta Allah. Hude galibi ana shi ne don ado, kamar hudan kunne ne. In dai hudan kunne bai zama canza halittar Allah ba, Hudan hanci ba zai zama canza halittar Allah ba. Sai dai irin yadda nake ganin wasu mata suna yi ya wuce kima, a huda ɓangaren dama, a huda ɓangaren hagu, ko a yi huduwar fiye da ɗaya. Kaga wannan ya wuce maganar ado, wataƙila wannan zai kai ga ɓata halittar Allah, a canza halittar Allah. Matun da ya halatta a yi hudan kunne dan ado, to hudan hanci hukuncinsu ɗaya, sai dai a guje ma wuce gona da iri ta yadda abin ba zai kai ga fita daga kamannu ba. Na
Yace sa kide-kide bai da kyau ga ringtone.
same.
Kide-kide da ake sa ga ringtone na waya. To idan mutum ya sa kamar karatun Qur'ani ko kuma wani hadisi haka.
Mun yi bayanin wannan ma bai halatta. Ba a sa ringington da karatun Alkur'ani. Malaman Saudiya, mujamma'ul fiqhi ko mujamma'ul fiqhi Islami, sun yi taro a cibiyar musulunci da ke Makka, Rabitatul Alamin Islami, sun tattauna ana iya sa Qur'ani ya zama matsayin ringington, so kai ga matsayin bai halatta, saboda akwai walakanta Alkur'ani, ana iya ɗaukar waya kafin a kai inda ya kamata a tsaya, network na iya yankewa kafin a kai inda ya kamata a tsaya, ana iya kiran mutum ta inda bai kamata a karanta Kur'ani ba, kuma wajen ba haya da wasu wurare da haka suka ce bai halatta. Sai dai mutum ya sa wani abu wanda ba zai zama kiɗi ba, ba kuma zai zama wata tsuwa mai kama da kiɗi ba. Amma dai karatun Ƙur'ani, saboda mutunta Ƙur'ani da girmama Ƙur'ani da rashin bijirar da Ƙur'ani ga walaƙanci, malamai suka ce bai halatta. Shi ko kiɗi abu ne sananne. Allah ya haramta kiɗi a cikin ayoyin Ƙur'ani daban-daban. Malamai sun yi ijma'i akan haramcin kiɗi. Shi yasa na yi mamaki jin wani sauti na Ibrahim Khalil, wanda yanzu yana ta yawo, yana cewa ya kamata mutum ya zama yana sauraron waƙa. Ka samu wata waƙa da ta yi maka daɗi ka dinga saurare. Wanda bai sauraron waƙa ya zalunci kanshi. Na ce wanda ba su san Ibrahim Khalil ba na Kano, su za su yi mamakin wannan magana tashi. Ma mutum ne wanda ya saba sakin maganganu ba kan gado, ba kan ilimi ba, ba kan hujja ba. Na farko dai ya sani, ko masu sauraron shi sun sani, Allah madaukakin sarki ya ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma 'allamnahu shi'r wa ma yanbaghi la. Ba mu sanar da manzan Allah waƙa ba, kuma waƙa ba ta dace da manzan Allah ba. Duk musulmi ya san wannan aya, ya kuma san abin da malamai suka ce wajen tafsirin wannan aya. To kaga wanda ya san wannan aya ya ce musulmi ya kamata ya dinga jin waƙa. Abu na biyu, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waƙar ma ta halatta a yi bai iya tarkibin baitinta ba. Akwai lokacin da manzo Allah ya rera wani baiti, sai Abubakar ya Rasulullahi ba haka yake ba. Baiti ma manzo Allah ya karanta shi daidai bai iya ba, saboda Allah bai koya mashi ba. Abubakar ya ce masa, malam kai haƙuri ka ba su sai su dinga ba junansu, kaka ɗauki hankalinmu. Kada wanda ya tashi ya raba, kawai wanda ya miƙa wani kusa da shi zai hana ɗaukar hankali. Sannan hadisai sun zo ingantattu, ko kuma da sai mun tashi da Allah, ku yi haƙuri sai mun tashi a aji. Hadisai sun zo ingantattu, annabi ya ce mutum ya cika cikin shi da amai ya yi alkhairi gare shi akan ya cika cikin shi da waƙa. Kai ba za ka ɗauki hankalin mu kenan. Annabi ya zargi waƙa. Kuma da zai magana ta ilimi irin ta zaure, sai ya bambanta waƙa da waƙe. Don malaman zaure suna cewa waƙe ga waƙa da ta halatta. Ya kuma buga misali da irin waƙen da aka yi zamanin manzon Allah. Ya ba da misali da mawaƙan manzon Allah, kamar irin su Hassan ibn Thabit. Tunda har a cikin sunan, har a cikin Shama'ilul Muhammadiyya, Imam Tirmidhi ya ambaci mawaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To irin waɗannan waƙoƙi a Hausa a karatun zaure su ake ce ma waƙe. Waƙar da ba ta da kyau ita ake ce ma waƙa. Sannan akwai waƙa da ke ɗauke da zambo, take ɗauke da batsa, habaici da sauransu. Akwai waƙa take ɗauke da karantar da addini, da yaban addini, da kira zuwa ga addini, da ba da kariya ga addini. Duk bai tsaya ya bambanta ba, kawai ya ce ya kamata mutum kawai dinga sauraron waƙa. Wanda ba bai sauraron waƙa ya zalunci kanshi. Abu na uku, akwai waƙa tare da kiɗa, akwai waƙa ba kiɗa, ko akwai waƙe tare da kiɗa, akwai waƙe wanda babu kiɗa. To ne yake nufi a ciki? Kawai ya ce ya kamata, wanda a yau mutanenmu ne kace masu ya kamata mutum ya dinga jin waƙa, shi ke nufi abin da ya ɗauka kiɗa, waƙar da ake tare da kiɗa. Kaga akwai cutar da musulmi da sunan malanta, akwai yaudarar musulmi da sunan malanta. Ta kaga kiɗa haramun ne, kuma akan ittifaƙin malaman fikihu, babu saɓani tsakanin malaman fikihu a immatul mazahib, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, duk sun yi ittifaki akan sauraron kiɗa haramun ne. Ayoyin Ƙur'ani daban-daban sun tabbatar da kiɗa haramun ne. A cikin suratul Nisa'i akwai aya da ta haramta kiɗa. A cikin suratul Isra'i akwai aya ta haramta kiɗa. A cikin suratul Luqman akwai aya da ta haramta kiɗa. A cikin suratul Najm akwai aya da ta haramta kiɗa. Bayan hadisai masu dama, cikinsu akwai wanda Bukhari ya ruwaito.
Akan mahazif. Cikin suratul Isra Allah madaukakin sarki ya ce wala amurannahum wastafziz man istata'ta minhum bi sautik. Duk malamai sun fassara bi sautik ana nufin kiɗa. To haka zaka samu irin wannan a Isra'i, a Luqman, a An-Najm. Ga ittifaqin malamai akan haramcin kiɗa, in banda wanda shari'a ta zo da izini akan shi, kamar kiɗan aure, shi ma ba masu kiɗa za su yi kiɗa ba, waɗanda ba a san su da kiɗa ba za su samu wani abin bugawa su buga, kuma bugawar ba wadda za ta sa a kaɗa kai ko a kaɗa ƙafa ba, kiɗa wadda za ta ba da sauti kawai, kamar yanzu haka shi kenan, yanzu haka za a kaɗa kai, amma da za a yi kaga zai ba da abin da zai sa a kaɗa kai, amma a tashi a shashi a yi rawa. To ba irin wannan ba. Haka ranar Idi annabi ya ba da dama shi ma a bar yara wanda ba mawaƙa ba, ba makiɗa ba, su buga wani abu don Yahuda su san cewa akwai yalwa a cikin addininmu. Sai alƙawarin da alwashin da wata mata ta yi, ta ce manzo Allah ta sha alwashin in ya dawo yaƙi lami lafiya za ta kaɗa wani abu a gaban shi. Saboda alwashin da ta yi, annabi ba ta izini, kuma izini ya tsaya gare ce ita kaɗai. Wannan hadisi kuma ya inganta, Albani ya tabbatar da ingancin shi. Ka duk wa'annan bayanan bai tsaya ya yi su ba, kawai buɗe ya ce ya kamata mutum ya dinga sauraron kiɗa, wai dan akwai kowa hikima kowa ce a cikin kiɗa, akwai cikin a cikin waƙa, wai ya kamata mutum ya dinga sauraron waƙa. Maimakon ya yi bayanin cewa waƙa dai Allah ya tsarkake annabi daga gare ta, ya ce wa ma allamnahu shi'r wa ma yanbaghi lahu. Sannan ya faɗi halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah bai haɗa baiti guda, baiti mawzu, tsararren baiti, manzon Allah bai yin shi. Har ya taɓa faɗin wani baiti, Abubakar ya Rasulullah ba haka yake ba, aka je da yake. Abubakar ma annabi ya. Sannan mawaƙan annabi sallallahu alaihi wasallam, waƙar da suke yi ba irin waƙar yau bace. Waƙa ce ta karantar da addini, kuma waƙa ce mai kama da magana. Ba a rerawa, ba a taɓawa, ba a karya murya, sannan ba a sa yara ƙanana su yi anshi don ta yi armashi, balle a sa 'yan mata su yi anshi. In ma ka ji wadda aka yi anshi a cikinta, to magana ce irin wannan da muka saba. Nahnu alladhina bayi'u Muhammada ala al-jihad ma hayina abada. Shikenan. Amma ce nahnu alladhina, wanda waƙa wasa ne, a kakkarya murya, a lankwasa ta, a tausasa ta, har ka ji muryar namiji ta ba da muryar mata, saboda ya lankwasa muryar, ya siranta ta. To wannan tambaya ce tuna mani da wannan matsala, dan na ta ganin akwai wani ɗan siyasa da ya turo man da sautin, kuma cikin manyan 'yan siyasa. Sannan akwai wani matashi shi kuma da ya sake turo mani, kuma maganar hannaji wasu malamai sun fito suna mai da martani. Babu shakka Wajibi ne mutum ya san cewa karantarwa amana ce. Sannan zaluntar waɗanda ake karantarwa laifi ne babba, ko yaudarar su laifi ne babba. Shi ma ɗazu-ɗazun da yake jin wani sauti, wata huɗuba ta Profesa Abdullahi Pakistan Kano, shugaban majalisar Izala ta Kano, yana yi wa Dr. Jalo Raddi a cikin huɗuba. Shi ma sai na ji yaudara ƙarara da cin amana ƙarara. Ya jawo ayoyi masu nuna adalcin Allah, masu nuna Allah bai azaba ga waɗanda bai aiko musu manzo ba. Sannan ya zo ya tabbatar da uwayen manzan Allah ahlul fatara ne, suna cikin ahlul fatara. To sai faɗi makomar ahlul fatara, cewa dai ƙarshe jarabawa za a yi masu. Sai ya ce wannan ra'ayi ban keɓanta da shi ba, akwai malaman da suka tafi a kan shi. Shekul Islam Ibn Taymiyya ya tafi a kan shi, Ibn Qayyim al-Jawziyya ya tafi a kan shi, Ibn Kathir ya tafi a kan shi, Muhammad al-Amin Shingiti ya tafi a kan shi, wane ne ya tafi a kan shi. Daga nan sai aka rufe huɗubar. Saboda Allah, zancen inna abi wa abaka finnar ne alaƙar sada ahlul fatara? Saboda Allah, an ba da cin amana.
Saka alkai. Sai malam bai ka gano.
Kaga cin amana ne da yaudara waɗanda suke sauraron shi. Suke mamaki wa irin wanda ake profesa, profesa, wai wani karatu suka zama farfeso, suka zama farfesoci. Suka ta mamaki wallahi malam. Ka haɗa wancan nassi inna abi wa abaka finnar da nassin ista'adantu rabbi an astaghfira li ummi wa lam ya'dhan li wasta'adhantuhu an azura qabraha fa adina li, ka haɗa shi da magana ahlul fatara. To kana gwada mutane malamai sun tafi akan wannan, kuma ni akan wannan nake, wannan shi na zaba. Sai ka yi tsammanin duk wannan da ya ambata sun roshe wancan hadisi ne inna abi wa baka finna. Eh? Ban ji ba. Kuma menene? Aka ga mutum ya kamata ya ji tsoron Allah. Amana ce. Malamai sun ce Allah ya tara maka mutane haka amana ce. Kwarai. Shi yasa malamai suka ce malami yana amfana da ɗalibai, ɗalibai suna amfana da malami. Wajibi ne ka san cewa wa'annan mutanen amana ce, Allah zai tambaye ka akan su gobe kiyama. Da aka gaya musu gaskiya ko mai ɗacinta. Allah sa kana huɗu su wace su tahi, ba matsala ba ce, ka isa da sako. Shi kenan. Imamu Ahmad lokacin fitinar da aka fitine al'umma da ita ta cewa ƙur'ani makhluki ne, al'amarin ya kai ya kawo aka azabtar da Imamu Ahmad, aka wahalar da shi, aka kai shi kurkuku, aka buge shi, aka zane shi, ba abin da ba mai Imamu Ahmad ba. Wasu saboda jin tausayi, saboda Imam Ahmad ramannin mutum ne, irin mutum mai dami bai da jiki, haka za a kawo wani mutum shirgege ƙato a ce ya zane shi, ya bulale shi. Ranar farko da aka kawo wannan mutum ya ga mutum mai mutum ƙato jibgege ga kuma bulala, an ce ya zane shi. Hankali Imam Ahmad ya tashi, ya gani ga jikin shi yadda yake, ga ƙarfin wannan mutum, an kuma ba shi umarni ya zane, ko sai zane shi ɗin zai yi. To a gidan yarin akwai wani mutumin ƙauye, suna wuri guda tare da Imam Ahmad.
Sai ce mai Imam Ahmad, kada hankalinka ya tashi, kwantar da hankalinka. Zahin bulala farko ce kawai. Kun gano wannan magana? Da an yi ta farko ka ji ta ga jiki, da an yi ta bin ba ta kai zahinta, ta uku ba ta kai zahinta, ta huɗu ta haka, ko guda nawa za a yi daga baya ba su kai zahinta farkon. Imam Ahmad ya ce wannan mutum ya taimake ni, ya taimake ni. Shi ke daga nan ba sake jin tsoro. To ƙarshe saboda tausasa mai Imam Ahmad, wasu ka ce ya Imam, ni zai hana ka furta masu tunda Allah ya san zuciyarka. Faɗi abin da suke so ka faɗa, Allah dai ya san zuciyarka. Sai Imam Ahmad ya ce masa, ya zan yi da wa'annan jama'a? Ya ce zo ga gani, duk mutanen nan suna bayana, duk mutanen nan suna kan aƙidata. Yanzu na ce na yarda, suka ce sun yarda, na ɓatar da su, ya zan yi da haƙƙinsu gaban Allah gobe kiyama? To duk mai da'awa ya kamata ya sa wannan a tunanin shi, ya kamata ya sa wannan a tunanin shi. Ya ka maganar mudahana, maganar maja, maganar ka a ɓata ma manya rai, maganar kada a ɓata ma mutanen gari rai, maganar duk kada ka sa ta gabanka. Manzo Allah sai da ya ɓata da kowa, gidansu, dangin shi, ƴan uwan shi, mutanen garin shi. Amma ƙarshe gaskiya ta yi halin nata. Har gashi ya zo ya kawo daula. Ko Makka Allah mashi bushara, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, fawj fawj. To mai da'awa ya tsaya ga gaskiya, sunnar Allah ce sai an tsangwame shi, sai an ƙi shi, sai an azabtar da shi, sai an kore shi, sai an tattoshe mashi wasu hanyoyi, sai ya takura. Amma ƙarshe nasara tana ga gaskiya da mai gaskiya. Wal aqibatu lil muttaqin. To wajibi ne mu ji tsoron Allah, mu faɗi gaskiya, mu tallata ta, mu sanar da ita, mu yi kishinta, mu faɗe ta ko mai ɗacinta, kamar yadda manzo Allah ya faɗi, ka faɗi gaskiya ko mai ɗacinta. Amma ina ya yaudari mutane da cewa wannan matsala ban keɓanta da ita ba, Ibn Taymiyyah waye waye. Me muke ce ba ina nufin matsalar makomar uwayen manzon Allah ba, da Ibn Taymiyyah yana da ra'ayin da ba ku so, sauran malaman da zai ambata duk ba ra'ayinsu kenan ba. Amma game da ahlul fatara shine ra'ayinsu. Kaga bai faɗi ra'ayinsu game da makomar uwayen manzon Allah ba. Yawwa, tun da ce ahlul fatara, su sun ce ahlul fatara, amma ba su ce uwayen manzon Allah na ciki ba. Kai kace suna ciki, su ba su faɗa ba. Su sun faɗa abin da manzon Allah ya faɗa, inna abi wa abaka fi nar, babana da babanka suna wuta. Na nemi Ubangiji in ziyarci kabarin neman mahaifiyata gafara yaƙi, na nemi shi in ziyarci kabarin ta ya bani dama. Wannan shine ra'ayin Ibn Taymiyyah, shine ra'ayin malaman da duk ambata. Amma bai ga mutane wannan ba, sai ba su dungu, sai gitta kawai matsalar ahlul fatara. Na'am, ghairu.
Saka kari a lafiya.
Yace cewa da annabi ya mai gaggawar yin ayyukan alkhairi Domin ga fitintinu nan suna fuskantowa kamar duhun dare. Bidiyoyi yake nufi ko irin waɗannan fitinu da muke ciki duk suna shiga, domin dukkaninsu suna cikin fitan. Domin akwai fitan ashubuhat, akwai fitan shahawat. Haka duk waɗannan suna shiga, bidiyoyi suna shiga, musibu da ake cikinsu na canza ra'ayin mutane daga addini ingantacce zuwa ga abin da ba shi ba, duk waɗannan nau'ukan fitinu ne. Faɗace-faɗace ya ƙoƙa, duk wani na shiga cikin fitinu. Shi yasa ba daɗewa ba a Sheikh Lahaidan kafin ya rasu da 'yan watanni, ba wai watanni ba, kwanaki, ya ba da misali, ya ce idan abin da suke faruwa ɗin nan na wannan zamani suna cikin fitan ɗin da manzo Allah ya faɗi. A Sheikh Al-Fawzan shi ma ya faɗi haka. Haka duk wa'in abin da ka ambata suna shiga cikin wa'annan fitintinu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da mu mai tanadin ayyukan alkhairi kafin wa'annan fitintinu ɗin. Sai ya zama kamar da manzo Allah ya ce ta'arrafa ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda. In ka riƙe gaskiya ka dore a kanta, to idan fitinu suka zo ba su iya komi da kai. Kamar duwatsu ne da itace masu ƙarfi, sai da iska zo ya wuce. Wani kuma yadda ka san ganyen lalle haka yake cikin fitinu, za su dinga kaɗa shi suna juya shi ko'ina. To don haka mu tsaya ga gaskiya, kuma gaskiya ita ce aƙidar Ahlus sunna wadda sahabbai suka rayu a kanta. Mu riƙe ta, mu fahimce ta, mu gane ta, mu ƙudurce ta, mu yi kishi a kanta, mu yi kira zuwa gare ta, mu ba ta kariya. To sai Allah ya kare mu daga fitintinu. Irin waɗannan abubuwa, ka san mutum da Ahlus sunna, yau ka ji shi ya juye yana faɗar abin da zai yadda da ‘yan ɗariƙa. Ai wannan matsalar, kamar na faɗi a baya, ba Dr. Jalo ya fara fito da ita ba. A dai matsayin Najeriya a faɗe ta a fili, a yi rikodin, a yaɗa ta. Ni sani na Malam Jafar ya fara wannan a karatun shi na Ahkamul Jana'iz. Kuma duk lokacin sun Pakistan da ai suna nan Kano. Me yasa ba su fito suka yi magana irin yanzu ba? Yasa ta gaya muku tun daga mutuwar Ja'far suna ta canza a Kano. Ahli suna suka canza a Kano. Kayan ka samu tsayayye yanzu a Kano akan sunna, akan salafiyya, sai ka yi zuwa. Kayan ka gano wane ne, musamman cikin wanda aka sani da da'awar ta sunna. Wataƙila sai wanda ba su da sauti, wanda muryarsu ba ta fita, tunda akwai su da yawa. Kwari. Amma galibi wanda sautin suke bayyana, ghayyaru wa baddalu. Wallahi mana. Ghayyaru wa baddalu. Sun canza, sun gayyara. Suna ga yan maganar maja duk sun shiga cikinta. Ya Pakistan da mana suke yan maja. Ko baka sani ba? Tarukan da aka yi na maja duk wasu tarukan ya halarce su. Ta ce wa ɗan izala ga shi ga ɗan ɗariƙa a masallacin izala, mai da sunan a tursasa gwamnati ta yi abin da ya kamata. Kuma yan ɗariƙa sun haɗa taronsu a masallacin sun gaje kuma sun tafi. Fa'ina ta zabu? Na'am, ghairu.
Bayan game da walimar da ake yi na Islamiyya, ana da yaro a cikin Islamiyya ne kuma sun aiko a kan za su je walima ta sauka.
Ka ce ni ban son walima sauka, dan ni aure na bid'a ce. Shikenan. Wai makarantar islamiyya za ta yi walima, An aiko yaro ya anshi kuɗin walima, ka ce ni ba ni walima. Ɗan walimar sauka ni na gamsu da cewa bid'a ce. Ka aika makarantar. In sai da yaran ya ci gaba da karatu, alhamdulillah. Kuma sai da makarantu da yawa. Na'am. Sam. Ya ce yana halatta mu ce sa ɗan shi suna Islam? A'a. Baya halatta. Islam, iman, ihsan da sauransu suna cikin sunayen makaruhai don abin da ke cikinsu na tazkiya. Na'am.
Hadisin da yake da Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai kunu fi akhir zaman nisa'un kasiyatun ariya. Cewa da il'anuhunna fa inna hunna mal'unatun yawm al-qiyamah. Kala umarni ne na in mun ga kuma na ce ko akwai wata addu'a da za mu yi bayan wannan.
Wannan yana cikin rashin fahimta. Ya ce wai hadithin da annabi ya ce matan da suke kasiyatun ariya ga su da tufafi amma ga tsirara suke. Annabi ce kun ga su kula la'ane su. Za mu iya la'anar su? La. Wannan bayani ne na matsayin halin da suke ciki. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini ba la'an ba ne. Annabi ya siffanta mumini da bai la'ana. Kuma annabi ya siffanta la'ana in ka yi ta, in ba ta cancanta ga wanda ka yi ta ba, za ta dawo maka. To da haka sannan an kawo wani mutum ya sha giya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai mashi bulala. Wani sahabi ya ce Allah la'ane shi. Annabi ya ce la tal'anhu fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Kada ka la'ane shi, yana son Allah da manzon Allah. Da haka ba wai umarni ba ne kai tsaye na cewa da kaga mace haka ka ce Allah la'ane ta. Saboda ba dukkan mata suka san cewa wannan laifi ba ne. Yanzu mu da muke ɗaliban ilimi za ga wata irin wannan shigar sai ta burge ka, ka kalle ta kallon shawa. To in kai da ka san irin wannan hadisi, ka kalli wadda fito tsirara don ta fito da tufafin da suke siffanta jikinta, ta zama a tsirara. Don komi na ta gashi nan ana gani. Kai ka yi shawa haka kalla ta burge ka. To ga ina ita? Da haka zai yiwu ba ta san hukuncin wannan fitar ba, ba ta san irin wannan hadisi ba. To kaga la'anar ta bai kamata ba, dan ta yi laifi wanda ba ta sani ba. Misali zai gamsar da kai game da wannan. Na sha ganin 'yan samari masu askin nan, sai in yi mashi magana in ce mashi annabi ya hana irin wannan aski. Jariri, annabi ya ga jariri an aske mashi kai, an mashi tukkuwa. Sai annabi ya ce ma uwayen su je su aske gashin kan, kar kuma su sake yin haka. Ko dai su bar gashin duka ko su aske shi duka. Sai in lura mafi yawan waɗanda nake ma wannan nasiha ran nan suka fara jin hadisin, ba su taɓa jin shi ba. Da haka har yau ban taɓa cin karo da wanda ya musu ba. Sai Allah da malam za mu gyara. Insha Allah yana ɗan jin kunya, yana sosa kai, yana dole kai, insha Allah malam za mu gyara. To haka ɓangaren matan nan suke. Mutane suna ba su shawa. Yara ta fito daga sai gari, ta fito da kaya sharara, in ma ba irin lokacin sanyin nan ba. Ya zama kana ganin siffar jikinta. In rigar nono ta sa, za ka kwance rigar nonon. Wata ma sai ka hango fan ɗinta ƙarami, sai ka hango kwanciya shiga kunkurinta ko ga jikinta. Wani irin tsere ce ya wuce wannan?
Wata kuma gaba ɗaya nonon ta nan gashi na ana ganin shi fili. To ina su ne annabi ke nufi da kasiyatun ariya. Sannan ga ƙarancin masu inkari cikinmu. Galibinmu ba ruwanmu da malaman da almajiran, za mu ta ganin irin waɗannan matan suna kai suna kawowa. Wani lokaci ma abin bakin ciki, cikin gidanmu za a ga wannan. Ɗiyanmu da muka haifa, ƙannanmu, yannanmu, za a ga irin wannan a jikinsu. Ba mu damu ba. To kaga wajibi ne a sanar da su, a ilmantar da su, a karantar da su, a nuna musu illar wannan shiga. Wallahu a'lam. Na'am.
Assalamu alaikum. Game da maganar Juma'a, Allah madaukakin sarki ce idan an yi salati yau Juma'a fa sau da ya zikri la wa zaru bai'a. To za ka kallon kasuwanci mai yawanci yau masu shago. Sai mutum zai da shago yana da wani wanda yake su. Lokacin Juma'a in yayi, maimakon abu ne gaba ɗaya a Juma'a, sai a tura guda ya je masallacin Juma'a da ana sallah da wuri, sai shi guda ya ci gaba da kasuwanci. Lokacin da wanda ya dawo, sai shi guda ya je wani masallacin Juma'a wanda ba wani. Kuma da zai hukunci.
Yawaita masallatai shi ya kawo haka. Ya ce ‘yan kasuwa ranar Juma'a wannan zuwa masallacin da ake sallah ƙarfe 1, ya je Juma'a ya dawo ya zauna shago. Abokin shi shi kuma biyu ta ya je da ake ƙarfe 2, sai zama dai shagon ba a rufe shi ba, ana ta dai hada-hadar kasuwanci. To yawaita masallatai shi haifar da wannan. Kuma abin bakin ciki sai zama su limamai ba abin da a gabansu ba, abin da an wajibi a kansu ya dame su ba. Galibi mutane suna kallon yaddar mutane ko suna neman yaddar mutane. Sai ga liman ya fahimci in yana tada sallah ƙarfe 1 to an yi cika masallaci ne, sai a ce an mai da sallah ƙarfe 1. Sai zama tunanin limanci, tunanin juma'a ya koma kan mutane, mutane ake nema ga sun taru. Ko mutanen nan ba sallah ta dame su ba, ba kuma huɗu ba ta dame su ba, su da zuwa yi sallah a wace, da ka duk inda aka yi da wuri to na ake taruwa. Yanzu ka ji lokacin Rabi'a ana sallah ƙarfe 1 ne da rabi, sai ya zama masallacin Yarbawa su kuma suna yi kafin Rabi'a, sai mutane suka raja a masallacin Yarbawa. Da Rabi'a ta sake dawowa baya, sai kuma aka sake dawowa Rabi'a. To bai kamata ya zama limanci wanda shi ma amana ba ne, ya zama tunanin liman a cika masallaci, a cika hanyoyi, kai zama shine tunanin liman. Haƙƙin da aka ɗora mashi ne ya karantar da masu sallah, ya isar da saƙon Allah ga masu sallah da na manzon Allah, ya nuna masu abin da addini da wanda ba daidai ba, abin da ya kamata su yi ya faɗa masu, wanda bai kamata ba ya faɗa masu, ya zama shine gaban liman. Ko da ƙoƙuwar masallaci kare aka cika, su fa'idantu su koma da saƙo cewa huɗubar yau ta yi magana kan kaza. To ya zama manufan limanci, manufan liman ta koma ga wannan, ba manufa wai a cikin masallacin shi ba. Tunda ka biye mu mutane da na sunnar da na bid'a da ƴan baro mu, kowa ma zai zo. To me aka yi? A masallacin Ahlus sunna ce an tara kowa. Shi za ga ma ba su zuwa sai za a tara iqama. Za ta ganin su saman titi, Allahu akbar, Allahu kuma zai ruku zai samu wannan raka'a. Sai bai kamata ya zama wannan shine guri ba. Abu na biyu, tun da dai Allah ya ce a daina kasuwanci, kuma gashi Juma'a yanzu ta yawaita ta koma iri-iri, a yi ɗai A yi 1:30, a yi 2, wasu har 2:30. To alal aƙalla ɗan wannan zango daga ƙarfe 1 zuwa 3 'yan kasuwa su dakata daga hada-hadar kasuwanci. Ko da ka je ƙarfe 1 wani wuri, tun da akwai wani wurin da ba a gama ba kuma cikin garinku ne, to ka haƙura daga 1 zuwa 3 ya zama an dakata da hada-hada. Don ko ba komi, Allah maɗaukin sarki ya siffanta 'yan kasuwa da rashin shagaltuwa da kasuwanci, 'yan kasuwa musulmi. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis sala yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Ko jiyan nan na ji a Sheikh Salih Fauzan yana tsokaci akan wannan matsala. Ina cewa wai wasu sun ce ba dole ba ne sai an rufe kasuwa, ba dole sai an rufe shaguna ba dan sallah. Yace ba su fahimci wannan ayar ba ne. Da sun fahimci wannan aya da ba su faɗa haka ba. Je ka karanta tafsirin wannan aya cikin tafsirin Ibn Kathir. Kaga yadda salaf in lokacin sallah yayi rufe shaguna suka yi. Kuma wannan aya suka fahimta tana umarni da a rufe shago, a rufe kanti, a dakatar da kasuwanci, ba ma ga sallar juma'a ba kadai, sallolin hamsu salawatu gaba ɗaya. Abdullahi bin Umar, kamar da Ibn Kathir ya kawo a ƙarƙashin tafsirin wannan aya, ya ga 'yan kasuwa suna rarrabke kaya, suna rurrufe shaguna. Sai ce wa'annan Allah ke nufi. Sai ja wannan aya, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis salah. Yace wannan su Allah ke nufi. Ya ga an rufe shaguna, an rarrabke kaya, sai ce wa'annan su ne Allah ke nufi. To balle juma'a da Allah ya nassanta, idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay' wa dharul bay'. To duk da rarrabuwar masallatai da zamar ana juma'a lokuta mabambanta saboda yawan musulmi da faɗin gari, duk da haka ya kamata ɗan wannan zango dai a mutunta shi daga ƙarfe 1 zuwa 3 ko daga ƙarfe 1 zuwa 2:30, a mutunta wannan lokaci, a ɗan dakata sannan a ci gaba. Domin hada-hada ba ta karewa ɗan uwa, wallahi ba ta karewa. Wasu sun ta yi har sun mutu, ba su ma addini komi ba, ba su tsine na rayuwarsu komi ba. Kasuwanci bai karewa, hada-hada ba ta karewa. Da aka gina lahirarka, wannan duniya ce. Kuma kasuwanci lalle mustahabbi ne. Kasuwanci ya wuce matsayin halak kawai, kasuwanci mustahabbi ne, kamar da Albani ya tabbatar da wannan a ƙarƙashin hadisin Abubakar Siddiq. Abubakar ya ce, ko wani yake ba da labari ya ce son zama tare da annabi ke yi da Abubakar bai hana Abubakar kasuwanci ba. Shi ma Abubakar son zama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kai bai hana shi yin kasuwanci ba. To wannan hadisi sai Albani ya yi mashi tarjama, ya yi mashi unwan, ya ce ba ko kuma ya ce istihbab at-tijara a cikin silsilar hadisi sahiha. Yace abin da ke nuna kasuwanci mustahabbi ne sai kawo wannan hadisi. To duk da zaman kasuwanci mustahabbi ne, bai kamata ya shagaltar da mutane ba. Kuma alhamdulillah, kalli 'yan kasuwa masu ɗabi'a ruwan shago in za a yi sallah, zaga Allah na sa albarkacin kasuwancin nasu. Kai ko mai haɗama har abada ba haƙoshi, wallahi har abada. In ka fara jarin miliyan 1, idan ga miliyan 10, to tunanin ka su zama miliyan 20.
In sun zama 20, tunanin ka zama 40, haka za ka ta tunani, kai ta tunani, kai ta tunanin su zama kaza har mutuwa ta zo kwatsam. Sai ka mutu a ta cewa an bar ya bar miliyan kaza. A je kotu a targima da ɗiyanka wajen raba su. Ɗaya masu ta faɗa da junansu. In ba ya hankali ba har na waje sai ya ci gadon wanda bai da alaƙa da gadon. A kashe ma lauyoyi kuɗi, a kashe ma masu shiga da shari'a kuɗi, mahu shari'a kashe masa kuɗi, a yi ta faɗa da juna. Kuma yanzu a dawo abin bai yi albarka ba. Kaga ɗiyan sun tambaɗe, sun lalace, abin da aka ba masa ya lalace, ba su amfani da shi ba. To kada mu zake mu wuce gona da iri, ya zama sallah ma ba ta da kadari. In dai dare na da kadari a wurinka, in dare ya karu shago, ita kuma sallah ba ta da wani kadari in lokacin ta ya rufe shago. Ko lokaci a yi wa ma'alla wa yau, ko sai a ɗauko wanda juma'a ba ta waje ba kare su yara sai a sa su. Wasu kuma dan renin wayo sai su ɗauko mata, in su ba market ce sai a sa mace, in gidan rediyo ne mai gabatarwa sai a sa mata su dan gabatarwa ranar juma'a lokacin sallah. Wai a ce Allah bai ba mu da ya bari. In gidan mai ne, in supermarket ce sai a kawo mata, matan ma arna sai a zuba su. Kasuwancin da bai tsayawa ba a yadda ya tsaya. Kuma har yau masu 24 hours cikin kasuwancin yanzu a garin Gusau mutum nawa ne? Gaya mana wani shago aka 24 hours, wani shago ne? Jifatu shi ta fara ce mana jifatu shi ta fara 24 hours. Ni ban ce ba ga bakin kai kai faɗa. Ya shi aka fara 24 hours a Jifatu? Wata abin da ke gwada maka, dukiyar da muke da ita ba ta kai a yi mata 24 hours ba. Kasuwancin duk hada-hada, duk haɗamar da muke ma kasuwancin bai kai a ce a yi 24 hours ba. Ko manyan ƙasashe, shago nawa ke 24 hours? Ko manyan ƙasashe da suka ci gaba, shago nawa ke yi? Je Saudi Arabia ka gani, shago nawa ke 24 hours, chemist nawa ke 24 hours? Har ma a rediyo a labaran dare sai an faɗi masu 24 hours. Don kuma tashi da matsala akwai chemist kaza za ka tafi can. Kuma 24 hours za ka ga ƙohohin kamfanin ko supermarket ɗin ko chemist ɗin ko wani abu, in dare yayi za a rurrufe wasu a ba wasu. Kaga dai dare yana sa dole a rufe shago. Wasu masu shi da sauran shaguna sai kuma gobe. Ƙarfe 6 kuma sun fito ƙarfe 10, 6 sun rufe. Awa nawa suka yi? Awa nawa suka yi daga 10? Tunda ba yanzu yan kasuwan ba su fitowa da wuri. A yi to ƙarfe 7 a buɗe shago ba a yi. Sai sa albarka kasuwan ta rage. Annabi ya ce Allah ka sa albarka ga sammakon al'ummata. Ku yanzu sai 10 sai 11 kuke buɗe shaguna. Duk haɗama ku ba ku sammako wajen buɗe shago. Duk haɗama da ake. Amma ita sallah ba a yadda aure mata shago ba. Sannan an buɗe musalla. Kaga masallaci. Amma an buɗe wajen sallah. Ƙofar shago. Kisa ga kasuwanci ne ya tambaɗe, ya lalace, ba wani amfani. In ma wanda ke samun amfanin kasuwancin ne kullum yana cikin ɗar-ɗar, yana cikin matsala, yana cikin babu kaka da maganar bashi, ko bai da bashin komi, ai kuɗi ka tara su ka shiga cikin matsala kuma. Sai kuma tunane ya za a tsare su, ya za a kare kada wani abu ya faru. To gaskiyar magana kamata ya ce ranar juma'a, ba mu ce ranar juma'a ta zama hutu ba. Mu a musulunci ba mu da hutu a mako, kusan wannan da kyau. Ba yana nuna mu riki juma'a ta zama hutu ba. A'a.
Lokacin da sallar nan da Allah ya ce, duk da ana da bambanci na salloli, wasu na yi ɗai, wasu ma kafin ɗai, wasu ɗai da rabi, wasu biyu. To duk da haka kama mai da juma'a ta zama wasa, kasuwanci da aka hana mu, mu dinga dubaru, mu ɗauko yaran mu ce su tsare, ko muna mu biyu mu uku, ni sai in ce masallaci da ake ƙarfe 1. Yanzu ma mutanen ba su zaɓen ina sunna take, ina sunna take, ba ruwansu, ina aka yi da wuri kawai. Amma ina sunna take wanda kai ta dama, amma da yawan mutane ina sunna take bai dame su. Ƙwarai. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ta'ala alam. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.